Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Gwamnatin Kano ta wanke Alasan Doguwa daga dukkanin zarge-zargen kisan kai da ake yi masa. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta bayyana cewa akwai wasu da ke shirin tayar da zaune tsaye a lokacin bukukuwan miƙa mulki da za a yi a wasu jihohin ƙasar nan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane fiye da miliyan 43 ne yanzu haka a ƙasashen Habasha da Somalia da kuma Kenya ke cikin tsananin buƙatar agajin gaggawa domin ceto su daga tagayyara da suke ciki wanda ke kaiwa ga rasa rayuka. To masu sauraro, Assalamu alaikum, Ammar Wakili Shanuna ne zai karanto labaran na wannan lokaci. Gwamnatin Kano ta wanke Alasan Doguwa daga dukkanin zarge-zargen kisan kai da ake yi masa. Antony Janar kuma kwamishinan shari'a na Kano Musa Abdullahi Lawan ne ya bayyana hakan yayin taron manema labarai a Alhamis ɗin nan. Ya ce hujjojin da aka gabatar ba su da ƙarfin da za a tabbatar da zarge-zargen da ake yi wa Doguwan na kisan kai ta hanyar ƙona wasu mutane 12. Ya ce bayanan da suke nuna Doguwa na da laifi ba su da sahihanci, kuma babu wani bayani daga likita da zai tabbatar da dalilan mutuwar mutanen. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta bayyana cewa akwai wasu da ke shirin tayar da zaune tsaye a lokacin bukukuwan miƙa mulki da za a yi a wasu jihohin ƙasar nan. A wata sanarwa da ta fitar a wannan Alhamis, hukumar ta ce mutanen suna son yi wa aikin jami'an tsaro na ƙasu, tare da kuma tayar da hankalin jama'a su jefa tsoro ga 'yan ƙasar a lokacin. Sanarwar wadda kakakinta Peter Afunanya ya fitar, hukumar ta buƙaci jama'a da 'yan jarida da 'yan ƙungiyoyin farar hula da duk wasu masu ruwa da tsaki a harkar da su bi ƙa'idojin da aka tsara a lokacin bikin a ko'ina a faɗin ƙasar. Hau kuma sanarwar ta shawarci jama'a da su yi watsi da labaran ƙarya ko na ƙanzon kurege da na zuzuta al'amura da kuma wani abu na neman razanarwa. Hukumar ta kuma shawarci duk wani mutum da ba shi da takardar izini ko ta tantancewa da ya kaucewa shiga wasu wuraren a lokacin da ake bikin. DSS ta baiwa jama'a tabbacin ci gaba da aiki tare da sauran hukumomin tsaro domin ganin bukukuwan sun wakana lami lafiya cikin nasara a ko'ina a faɗin ƙasar. A ranar 29 ga watan nan na Mayu ne za a yi bikin miƙa mulki da rantsar da sabon shugaban ƙasa Abuja da kuma gwamnoni a wasu jihohin Najeriya. A ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane fiye da miliyan 43 ne yanzu haka a ƙasashen Habasha da Somaliya da kuma Kenya ke cikin tsananin buƙatar agajin gaggawa domin ceto su daga tagayyara da suke ciki wadda ke kaiwa ga rasa rayuka. Hukumar da ke kula da ayyukan jin kai a Majalisar OCHA ta ce kusan mutane miliyan 24 daga cikin miliyan 43 da aka ambata sun riga sun fada cikin bala'in yunwa a ƙasashen na Habasha da Kenya da kuma Somaliya. Ƙasashen uku dai a yanzu haka na fuskantar bala'in fari mafi muni cikin shekaru 40. Lamarin da ya janyo rashin saukar ruwan sama a wasu yankunan su saboda tasirin matsalar sauyin yanayi. Ƙididdiga dai ta nuna cewar ƙasar Somaliya kaɗai akalla mutane miliyan 6,700 ke fama da ƙarancin abinci, cikinsu kuma har da ƙananan yara fiye da 500,000. Wannan hali da aka shiga ya sa babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya jagorantar taron ƙasashe a birnin New York da zummar tara dala biliyan 7 don tallafawa waɗanda yunwar ta gayyara a ƙasashen da ke yankin ƙuryar gabashin Afirka. Sai dai kawo yanzu kashi 20 cikin 100 na adadin tallafin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta nema kawai aka iya tarawa. To ƙarshen labaran kenan na wannan lokaci. A madadin dukkanin yan uwa abokanan aiki, amma Wakili Sharuno nake cewa ku tarbe mu a gobe domin karɓar su labaran.